بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 17 ga watan Ramadan a shekarar hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 17 a cikin majalis ɗinmu da muke yi na tafsirin Alƙur'ani a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Yau insha Allahu za mu tashi a aya ta 7 a cikin Suratu Saba. Za mu amsa tambayoyin da aka turo. A kafin mu amsa sabuwar tambaya, akwai wanda suka yi tambaya akan Twitter da samun kuɗi ta hanyar monetization idan mutum ya yi verifying account ɗinsa. To, 'yan uwa wanda suka san harkar sun yi min bayani kuma sun turo da bayanan, takaitaccen bayanai da kuma ma abin da aka yada a website na irin abin da ake nufi da yanda matakan da ake ɗauka kafin a yi monetization. To kuma daga bayanin da suka yi ya bayyana cewar wato ba zai yi ba caca ba ne, tunda kuɗin da ake bayarwa domin a yi registration ɗin ba domin a manufar samun monetization ba ne, bal domin samun wato makami ne a cikin wannan platform ɗin da ake amfani da shi, yadda zai zamanto cewa mutum ya zamanto sananne, kuma wanda wannan har idan ya daɗa ƙara matakai ya samu mabiya, kuma ta'amulinsa da wajen ya kai wani adadi a cikin watanni 3, to wannan zai sa su ga kan cewar yana daga cikin masu tasiri a al'umma, wanda wannan shine zai ba da damar wato a yi talla ta hanyarsa. To kuma shi kansa tallan nau'i-nau'i ne. Akwai wanda suke ba da damar ka ce kai ga irin, in talla na bidiyo ne, ga irin kawai content ɗin da kake so a sa, za ka iya sanya, za ka iya zaɓar abin da za ka yi. To idan dai ko har haka ne, zai zamanto cewar abin da mutum ya sa ko kuma abin da ya ba da dama aka sa domin mutanen da suke bin sa su gani, wannan wata hidima ce ya musu. Don haka idan an ba shi kuɗi akan wannan, ya halatta ya ci. To amma idan bai sanya filta ba yadda za ta sha makance abin da yake zuwa, to duk kuɗin da ya zo masa na samun talla da aka yi na abin da yake haramtacce, kamar tallan giya, kamar tallan caca, kamar tallan abubuwan batsa, to wannan kuɗi da aka bashi sun haramta a gare shi. Saboda haka sai ya lissafin su, ya san yadda zai lissafin su, ya cire su daga cikin abin da ya zo masa, kamar yadda wato kwamitocin fatawa na wato cibiyoyi da suke hada-hadar hannun jari da ya dace da shari'ar musulunci suke nuna ma mutane cewa yayin da mutum ya sai shaya, wanda shayar kamfani ɗin duk da yake kamfani ne da yake abubuwa na halal, amma wani lokaci zai iya yin waɗansu abubuwa na haram, kamar in mutum ya sai shaya ɗin kamfanin jirgin sama wanda na ɗaukan mutane ne, amma a cikin abubuwan da yake yi akwai cinikin giya, wanda a cikin jirgin ake sayar da giya. To zai iya ƙiyasta lissafin irin abin da ya shigo ma kamfanin na giya, to sai ya duba daga cikin abin da aka shigo masa da shi Na ribarsa da yake samu a cikin wannan shayar da ya faɗa, sai ya ware su, ya tsarkake dukiyarsa ta hanyar bayar da wannan ta hanyoyin alkhairi da taimaka ma mutane, kar ya halatta ma kansa amfani da su. Kamar yadda yake tsarin abin da ake ce ma at-takhallus min al-mal haram, kuɓuta daga dukiya ta haram. To shi ma wannan na Twitter abin da zai yi kenan, idan ya zamanto cewa ba mai irin wannan, wato a mai irin wannan screening na web content yadda zai takaita irin abubuwan da suke shigowa ba, wanda shi ya kamata mutum ya yi a matsayinsa na musulmi in yana so ya samu fa'ida da wannan abun. Wato abin da Allah ya halatta, bai kamata a hana mutane neman arziki ba ta irin waɗannan abubuwan, ya zamanto kawai sai watsatsu ne za su yi. A ya kamata wannan hanya ce ta falalar Allah da bai kamata a haramta mutane su haramta ma a haramta ma mutane abin da yake zai amfane su ba. Shari'a ba ta zo da haramta ma mutane abin da yake zai fa'idance su ba. To kuma wannan ɗin akwai fa'ida ta wannan nahiya, wallahu ta'ala a'lam.
Na shigowar abin da ake samu, wanda ake raba.
Eh, to ai shine aka gaya masa ai. Amsa ta ai ta yi bayani ma
Dawo da mutane ba.
Amsa ta har ma abin da ma bai tambaya ba na bayyana. Dan bai bayyana kan cewa akwai wannan filter ɗin da ake yi ba. Eh to. Kaga wannan yin filter ita ma tafi sauƙi, kawai sai kai filter. To sannan wannan ya ce, shin akwai zakka akan gold wanda mutum ya gada? Idan mutum ya gaji gold, in namiji ne, idan namiji ya gaji gwal daga mahaifiyarsa ko daga yarsa ko daga yar uwarsa, gwal ɗinta da take sawa shi aka bashi wannan gwal ɗin ya riƙe shi a wajensa, sai ya fitar masa da zakka, tunda shi ba kayan sawa ba ne a gare shi, dukiya ce, dukiya ce ta zinare wadda yake sai ya fitar mata da zakka. Mata da suke gwal a wajensu ba a matsayin dukiya ba ne, a matsayin kayan ado, a matsayin kayan sawa, su ne saɓanin malamai ya zo akan ko za su fitar da zakka ko ba za su fitar da zakka ba, a bisa ƙauli guda biyu. Ƙaulin Malikiya da Shafi'iya suka ce ba za a fitar da zakka ba. Wannan shine kuma abin da sahabbai da dama suke a kai, kamar Aisha radiyallahu anha da Jabir ibn Abdullah da Abdullah Ibn Umar da waɗansu daga cikin sahabbai, kusan su biyar, duk matsayin su kenan. Mazhabar Imam Ahmad da mazhabar Al-Hanafiya, Imam Abu Hanifa da Al-Hanbaliya, Imam Ahmad suka ce akwai zakka a bisa hadisin Ummu Salama da ya zo na kan cewa wato da ya ga awarwaro a jikin macen da yake tambayata tana ba da zakka, ta ce a'a, ya ce to su za a yi miki wato awarwaro na wuta. To su suka wannan ya zamanto shine asasi da suka ce kuma tun da zinare ne sai an fitar da zakkarsa. Abin da yake mafi rinjaye wanda yake mun sha yin fatawa a kai shine mazhabar Malikiya da Shafi'iyya, cewa babu zakka akan gwal ɗin da mace take sawa. To amma wannan gwal ɗin in ya koma ya zamanto mallakan namiji, tunda shi ba kayan sawarsa ba ne, ta zamanto dukiyar zinare, sai ya fitar mata da zakka.
Kuma agogo na gwal.
Masu agogunan gwal, masu agogunan gwal da agogunan azurfa, idan nauyinsu ya kai, idan suna da, in dukiyarsu ta kai nisabi, to wannan gwal ɗin, iya nauyin gwal ɗin da yake ciki, ko wannan nauyin gwal ɗin ya kai nisabi ko bai kai nisabi ba, da azurfar ko nauyinta ya kai nisabi ko bai kai nisabi ba, in dai kuɗinsu ya riga ya kai nisabi, to sai sun fitar masa da zakka, sai sun fitar masa da zakka, tare da kuma kan cewa in suna da wannan na zinare ɗin sun aikata haramun, tunda Allah ya haramta sanya zinariya ga wato maza na musulmi. Haka zalika in zobe ne suke da shi, haka zalika in abin maɓallin riga ne ko na hannu ko na wuya, duk ana yin na gwal ɗin. Maza sun zamanto suna ado kamar mata. To duk wannan sai an fitar masa da zakka, tare da kuma neman gafara Allah da denawa, mutum ya dena saboda saban Allah ne. Diamond babu zakka a kansa, diamond babu zakka a kansa, platinum babu zakka a kansa, amma gold da white gold da ba white gold ba duk akwai zakka a kansa. To na'am.
Mutum ya ajiye gwal ya siya ajiye da niyyar kamar zai ba yara in za a yi biki.
Eh.
Ba dai na siyarwa ba kenan.
Na'am.
Kuma ya ɗan daɗe sai ya masa zakka shi ma.
Sai ya masa zakka. Idan mutum namiji, idan uba Ya aje gwal domin 'ya'yansa don yana so ya kyautata musu in sun ci jarabawa, ko kuma in lokacin aurensu ya zo a sa musu a cikin dukiyar da za su tafi da ita gidan miji, sai ya fitar musu da zakka, tunda dukiyarsa ce, bai riga ya ba su ba. Inda ya ba su sun yi hauzi, to shikenan wannan babu zakka a kansu su matan. Amma inda zai raba musu har da maza, to maza za su fitar da zakka, mata ba za su fitar da zakka ba.
Yanzu kenan malam kima ne
Wato abin da zai yi idan yana da gwal wanda ya ajiye na 'ya'yansa, sai a duba a gani gram nawa ne na gwal ɗin. Wannan gram ɗin na gwal da ya gani, to shine zai fitar da kashi 1 cikin 40 nasa. Idan yana da sauran kuɗi wanda sun riga sun kai nisabi, komai ƙanƙantar gram ɗin sai ya fitar masa da zakka, don zai haɗa shi tare da sauran kuɗinsa ne. To sai dai saboda kasancewarsa daban yake, jinsinsa daban yake da jinsin kuɗi, to sai fitar masa da zakkarsa kashi 1 cikin 40. Alal misali yana da gram 80, to gram 2 shi zai fitar da zakka. To gram 2 ɗin nan ran da zai fitar da zakkarsa, sai ya tambaya ya ji a kasuwa nawa ne gram 1 na gwal, ko kuma ya shiga website na live prices na gold ya gani yanda yake a kasuwar duniya a dala, sai ya mayar da shi zuwa naira a kusa a kasuwar BDC, kasuwar Wafa, sai ya bayar da shi, shine matsayin zakkar wannan gwal ɗin da ya aji. An fahimta ai? Diamond yana cikin dukiya ƙwarai, amma babu zakka. Ya za a sashi a cikin dukiya? Wayan an zo lissafi, in an zo zaka in ka fitar masa da zakka kenan. Wato kana da diamond, in kana da diamond an ce babu zakka a diamond, to dan me za ka sa cikin dukiyarka da za ka fitar masa da zakka?
Miliyoyin kuɗi ne akan.
Eh, miliyoyin kuɗi ne sosai, babu zakka a kansa. Laisa alal Abdul muslim fi farasihi wala abdihi sadaqa. Musulmi babu zakka a kansa a cikin bawansa da dokinsa. Doki dukiya ne. Yanzu irin dawakin Argentina ɗin nan, mutum da yake da a garke guda nasu miliyoyi ne, babu zakka a kansu. Ko bayi, duk shi daga nan ne malamai suka ɗauki wannan ƙa'ida, duk abin da yake na ƙiniya ne, abin da kake kana amfani da shi amfanin ƙashin kanka, babu zakka a kansa. To zinare haka yake, a afwan, diamond haka yake. Kana da agogo na diamond, kana da zobe na diamond, ko kana da diamond wanda kake ka ajiye shi kawai a matsayin dukiya, shi akan kansa ba zai hayayyafa ba, tunda baka mayar da shi kuɗin kasuwanci ba, saɓanin yadda gwal yake, tunda shi gwal ƙimar abubuwa ne. To don haka babu zakka akan diamond, ba za ka sa shi a cikin lissafin kuɗaɗenka ba. Kamar alal misali kana da miliyan 10, sai ka zo ka duba ka ga kanta, to kuma kana da diamond a gram 10, sai ka ga me kimar wannan diamond ɗin gram 10, a ce shi ma wata miliyan 10 ce. Sai ka ce to yanzu dukiyarka da za ka fitar mata da zakka miliyan 20. A'a, Allah ba zai karɓe, bai rubuta, bai wajabta maka zakka a cikin kayan sawarka ba, wanda daga ciki akwai diamond ɗin. To sannan ya ce idan aka bani kyauta na bawa mutum kuma na san yana shaye-shaye, shin zan iya canzawa na bawa wanda na san mabukaci ne kuma baya shaye-shaye? Allah ya saka da alheri. Eh, zaka iya yi, saboda ba shi kyautar taimaka masa akan saban Allah ne. Sai dai ka bashi abin da yake zai zamanto cewar ka san a ci zai yi, kamar ka je ka samu masa dafaffen abinci ka bashi, dan ko ɗanye ka bashi sai ya sayar ya shaye-shaye.
Malam, kamar waɗanda suke zuwa sai sun sallar isha kawai sai su fita kafin a fara asha.
Na'am.
Akwai waɗanda ba sa yin asha, sai sun zo sun yi isha.
To ina ruwanka su.
Eh, in za su yi a gida shikenan. Wai za su yi sallar isha amma ba sa ashan, sai su fita. In sun fita dan su je gida su yi sallar isha da su yi sallar ashan ɗinsu ne, babu laifi. Su Imam Malik baya sallar tarawih tare da mutane, gida yake komawa ya sallar tarawih ɗinsa. To amma kamar yadda Imam Ahmad ya ce, idan mutumin da yake ganinsa baya zuwa masallaci zai sa mutane su daina zuwa, to wannan makruhi ne gare shi ya koma gida ya gare yayi a cikin jam'i, saboda mutane, saboda a rayar da wannan alamar addinin musulunci. Dan ita tarawih ta zamanto sha'ira, alama ce ta wannan addini da bai kamata a ɗauki mataki da zai sanya ya zamanto ba a rayar da ita ba. To sannan wanda suka turo ta WhatsApp tambayar, wannan ya ce Allah ya ƙara lafiya kuma ya yi rahama ga hajiya, amin.
Tambaya ta tana da alaƙa ne game da tambayar da aka yi akan ba da kuɗi wurin neman aiki. Amma ko me hukuncin manyan 'yan siyasa ko manyan mutanen gari da suke ba da kuɗi saboda a ba su slots na aiki, saboda baiwa mutanen da suke wakilta? Allah ya saka da alkhairi. To, masha Allah, da ɗanta.
Yaran biyu ne ma.
Masha Allah. Za ki musulunta? Kina jin Hausa? To, masha Allah, ki ce ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Ina shaidawa Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ki ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi rasuluhu. Wannan ita ma za ta musulunta? She is your sister? Okay. You speak Hausa also? You don't speak Hausa? Okay, come near me. You say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, Muhammadan, Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Say, I bear witness. I bear witness. There is no God worthy of worship except Allah. I bear witness that Muhammad, Muhammad, Muhammad is the messenger, messenger, messenger of Allah, of Allah. Okay. What is your name? Gift. So it will be good to take a Muslim name. What name do you like? Huh? Zainab. Mashallah. And your sister? Esther. So what name? Salamatu. Salamatu. Okay. And this is your son? Okay. Allahu Akbar. She is already a Muslim. Why is his father? He's dead? Huh? He's okay. Anyway, sai ku ji, learn about her issue, insha Allah. Insha Allah. To. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato hukuncin manyan 'yan siyasa ko manyan mutanen gari da suke ba da kuɗi saboda a ba su slot na aiki saboda su ba wa mutanen da suke wakilta. Eh to, su ma idan suka yi wannan a gaskiya in ba ya zamanto tilas ba na kan cewar ba yadda za a yi dole sai ta haka. To in suka yi da wannan niyyar zai zamanto kamar sun yi ne domin wato su taimaka ma mutane akan abin da yake haƙƙinsu ne. Kuma abin da ya sa in ba ta tilas ba bai halatta su yi wannan ba, saboda in suka yi taimakawa ne akan saɓan Allah, tunda daɗa ƙara tabbatar da wannan mummunan al'ada ce wadda ta zo ƙasar mu. Wannan mummunan al'ada wadda yake cikin 'yan shekarun nan kaɗan kuma da zuwan mulkin siyasa ne aka samu wannan. Ana tafiya yana ɓaci, yana ɓaci har ya kai yanzu kusan ba a zancen cewar ka je ka nemi aiki a baka bisa cancanta, sai dai kawai a baka bisa alfarma. To idan ya zamanto haka, idan waɗanda suke manyan 'yan siyasa, abin da ya wajaba su yi da manyan mutane, su yi ƙoƙari su yi yaƙi da wannan al'ada a matakin farko, maimakon su bi tsarin da ake bi na ɓaci domin suna ganin kan cewa su taimaka ma waɗanda suke wakilta don kar a ce ba su komai ba, gara su yi ƙoƙari su haɗa kansu, su haɗa kansu Su samu ƙarfin da za su canza wannan mummunan al'ada a cikin wannan al'umma tamu, wanda tana buƙatar yaƙi ba kaɗan ba. To sai tambaya ta ƙarshe, wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara ilimi ya ba da lada ya kuma jiƙan hajjiya, amin. Tambaya ta, ladani ne ke ta da iƙama da kuskure, kuma ana yin sallan a kanta ba tare da an gyara masa kuskuren ba. Malam, ne matsayin sallan mu? Allah ya karɓa mana, amin. A sallar ku ta yi. Ita iqama ba ta daga cikin, wato ba ta daga cikin sharaɗan sallah, ba ta daga cikin rukunnan sallah. Sunna ce wadda take banci sallar da ake yi a tare, da kuma in mutum zai yi sallah shi shi kaɗai ma zai yi, sunna ce. In aka yi sallar babu iqama, ko mutum ɗaya ko jama'a jam'i aka yi sallar babu iqama, wannan ko sujada ba'adi ba za a yi ba, tunda ba ta cikin sallah ɗin. Duk da yake sunna ce, amma ba sunna ce da take cikin ayyukan sallah wanda in an batta tana da ƙarfin da za a ce a yi sujada qabli ba, kamar idan mutum ya bar yin tahiya da gangan, to wannan sai ya yi sujada qabli sannan ya saba, sannan ya yi istighfari. Na'am, saboda haka babu, amma su ma ta yaya za a yi ladan yana yin iqama kuskure kuma ba a gyara masa ba? Ai bai kamata a ƙyale shi ba, lallai a gyara masa, lallai a gyara masa. Ko tsoho ne sai a koya masa. To bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. أفترى على الله كذبا أم به جنة؟ بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce, wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce, hal nadullukum ala rajulin yunabbi'ukum idza muzziqtum kull mumazzaq. Shin bana nuna muku, bana shiryar da ku ba, ku ga ba ma shiryar da ku ba, ku ga wani mutum da yake ba ku labari cewa idan aka kekkece ku dukkan kekkecewa, ku masu zamantowa cikin halitta ce sabuwa. Aftara ala Allah kadhiba, shin ya ƙiri ƙarya ne ga Allah, an bihi jinna, ko ku taɓin hankali ne da shi? Bal alladhina la, bal Allah ya ce a'a, ba ko ɗaya daga cikin wannan. Wannan shine raddin Allah gare su. Alladhina la yu'minuna bil akhirah, waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira, fil azab, suna cikin azaba, wad dalalil ba'id, da kuma bata manisanci ga barin daidai. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin wani nau'i daban daga cikin nau'in izgili da ba'a da suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin maganar da suke yi tsakanin manyansu da mabiyansu, domin su yi wasa da hankalinsu, su ɗauke su daga sauraron maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma baƙi da za su rinka zuwa Makka don su toshe su ga barin sauraron maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka kawo abu wanda a cikin tunaninsu abu ne wanda zai sanya ban mamaki, don haka zai sanya wato abin da suka yi shimfiɗa, abin da suka faɗa wanda shimfiɗa ne ga abin da suke so su kai gare shi, shine cewa in ma dai mai ƙira ƙarya ne ga Allah, wa in ma wanda yake da taɓin hankali. To abin da suka faɗa na farko ɗin shine kamar Wato muqaddima, shimfiɗa ga wannan. Allah ya ce su waɗanda suka kafirta sun ce ba ma nuna muku wani mutum ba. Nan sun kawo shi da na kira ba tare da ambatan wane ne ba, amma mutumin da suke nufi suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan tsakaninsu ne su mutanen Makka manya suke gaya ma mabiya, bana nuna muku wani mutum ba, wato wannan yana daga cikin wato istihza'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ba'a gare shi da raina hankali. Ba ma nuna muku wani mutum ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfi a cikinsu ya zama wani mutum tunda sananne ne. Ko kuma waɗanda suke baƙi don a ce ai gashi shine wannan mutumin da ake maganarsa, kamar yadda Abu Dhar ya tura ɗan uwansa ya ce ka je Makka ka samo min labarin wannan mutumin da yake cewa shi annabi ne, da yake cewa shi annabi ne. To shine ta nan Allah yake hikayar maganarsu, a haka suka faɗa daga jinsin izgili da suke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai suka ɗauki abu wanda su a tunaninsu abu ne wanda yake ya isa wato ya ɗauki hankalin mutane daga gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa yana baku, kun san labarin da yake baku, hal ladullukum, ya zo da sigar tambaya dan a kasa kunne a ji, kun san labarin da yake gaya muku, wai idan kuka kyakkece, ma'anar kyakkecewa wato in kuka shiga cikin ƙasa ya zamanto cewar kun a zagonye, nama ya zamanto, nama ya zagonye, ya rabu da ƙashi, ƙwarangwal ɗin shi ma daga baya ya koma turɓaya, kun ga ƙarewar kyakkecewa kenan. Abin da yake samun kowa ya san cewar ɗan adam abin da yake faruwa a gare shi kenan, tunda akan samu an haka kabari sai a ga yadda ɗan adam ya zama. To idan kun zamanto haka, innakum lafi khalqin jadid, kuma yana ce muku ku za ku zamanto cikin sabuwar halitta. Bayan kun zamanto haka, ta yaya za a mai da ku sabuwar halitta? To wai wannan abu ne wanda yake mai ban mamaki. Bayan kuma sun ki dubawa su ga abin da Allah ta'ala yake yi na yadda zai saukar da ruwan sama, yabanya ta fito kore shar, sannan idan ya kai lokacin girbi ruwa ya ɗauke, ya zamanto ke ƙasashe, iska tana ɗauke shi, ya zamanto babu wani alamarsa, riddigagge, ya koma ma ya zamanto turɓaya, baka san ma akwai wani ƙwaya ba a wajen, kamar yadda yake faruwa da ciyawa, ana yin ruwa kuma sai ga ya fito. Wannan ba idza muzziktum kullu mumazzaqin innakum lafi khalqin jadid ba. To kuna ganin wannan Allah yana yi, sannan har ku ce wannan abun ban mamaki ne. To sai suka ɗora akan wannan, suka ce shin wannan abin da yake gaya muku ya ƙirƙarya ne ga Allah ko ku taɓin hankali ne da shi? Wato ɗayan biyu, in ma dai abin da yake faɗa yana cewar an yi masa wahayi, yana faɗan cewa za a yi tashin alkiyama, Allah bai faɗa ba, shine ya ƙirƙarya ga Allah, ko kuma yana da taɓin hankali. To kowanne daga cikin wannan sun san cewa ba shi ba ne, shi yasa suke canza magana. Wani lokaci kuma sai su koma su ce a'a, ai wato a boka ne, ko kuma mai sihiri ne, ko kuma gaya masa ake yi, tatsuniyoyi ne da daddare da safe da yamma ake zuwa a yi masa shiftarsu. Sun kasa samun mukami guda ɗaya su tsaya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce unzur kaifa darabu lakal amsal wa dallu fala yastati'una sabila. Ka duba yadda suke buga maka misali, suka ɓace, suka kasa kaiwa ya zuwa ga tafarki guda. To a nan wajen suka ce shin ya ƙirƙirya ne ga Allah? To sun san ba zai yiwu a ce ya ƙirƙirya ga Allah ba. Wanda yake hana ƙarya, yake cewa duk mutumin da yake ƙarya, yake yin karda don ƙarya, ba zai gushe ba yana yin ƙaryar har sai an rubuta shi a wajen Allah cewa maƙaryaci ne, kuma wannan ƙaryar ta kai shi zuwa ga jahannama. To shi ko gashi mutane ma sun yi masa shaida cewa shi mai gaskiya ne, ba wanda ya ce masa shi mai ƙarya ne. Haka suka ce ma jarrabna alayka kadiba, ba mu taɓa samun ka da ƙarya ba. To shi kuma yana hana cewa duk wanda yake ƙarya har sai an rubuta cewa maƙaryaci ne. To shi kuma sun masa shaida cewa ba maƙaryaci ba ne. Kuma ba zai yiwu ba a ce mutumin da yake hana ƙarya ya rasa wanda zai maƙarya sai Allah. Ya rasa wanda zai maƙarya sai Allah. Yana cewa a girmama Allah, kuma yana cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiba. Waye yafi zalunci daga wanda ya ƙirƙiri ƙarya ga Allah?
Ko shi mai taɓin hankali ne, shine ɗayan magana. To kuma sun san cewa shi ba mai taɓin hankali ba ne, tunda maganarsa ba ta kama da maganar marasa hankali ba. To sai Allah ta'ala ya musu radi da wannan bal, wannan bal ɗin lil idrab. Duk maganar da suke faɗa ba haka ba ne, ba kirar ƙarya yayi ga Allah ba, ba mai taɓin hankali ba ne, bal mai rinjayen hankali ne, mai isa matuƙa ne wajen gaskiya. Sai dai su alladhi waɗanda ba sa imani da lahira, wanda yasa suke mamakin wannan, su ne a cikin azaba. Wato ranar lahira suna cikin azaba, shine raddin da ake musu, wa'id. Kuma ma a duniya ma, balil ladina kafaru, balil ladina la yu'minuna bil akhirati fil azab, suna cikin azaba tun a nan duniya. Tunda duk in dai mutum yana duniya, ba zai dole sai an taɓa shi, ko a lafiyarsa, ko a dukiyarsa, ko a iyalansa, ko a matsayinsa a cikin al'umma da martabarsa da darajarsa. To duk wanda bai imani da ranar lahira ba, wannan zai sa cikin azaba. Dan masifar duniya ga wanda ba shi da imani da ranar lahira ita ce ainihin masifa, saboda baya tsammanin zai samu sakamako, baya tsammanin zai samu hutu, baya tsammanin wannan alheri ne a gare shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mamakin al'amarin mumini, al'amarinsa dukkaninsa alheri ne. In kyakkyawa ta same shi sai ya gode ma Allah, wannan alheri ne gare shi. In mummuna ta same shi sai ya haƙuri, wannan alheri ne a gare shi. Mumini me yasa yake haƙuri? Ba saboda ya san yana cewa wannan haƙurin zai ba shi lada ba, kuma haƙurin ya san wannan rayuwar ce kawai, a ranar lahira yana da hutu, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, wa jannatu na'im. To wannan gamu, amma wanda baya imani da ranar lahira a nan duniya, in yana ciki a nan duniya a cikin azaba yake. Yana cikin azaba in mummuna ta same shi, yana cikin azaba in kyakkyawa ta same shi. Kullum yana fargabar wannan kyakkyawar za ta gushe, kuma in ta gushe shi kenan, saboda baya tsammanin akwai wata rayuwa da zai yi istidraki, da zai zo ya riski wannan kyakkyawar da ya rasa, ya daɗa ƙara samunta. Saboda haka a kowane hali wanda ba sa imani da lahira suna cikin azaba. Kuma shi yasa suke fama da cututtukan zuci, suke neman abin da zai sanya musu maye ya ɗauke musu irin wannan zurfin tunanin. Kuma suna cikin ɓata wanda yake manisanci, suna cikin ɓata wanda yake manisanci ga barin daidai, wanda ba a ƙaunar samun kuɓuta daga gare shi. Saboda wannan abin da tafarkin da suka ɗauka ba tafarki ne da zai kai shi zuwa ga tsira ba, na wato su ƙi la'akari da abin da wato Allah Maɗaukakin sarki ya sanya musu aya. To shine sai ya janyo hankalinsu ya zuwa ga tunani akan ayoyin Allah. Allah ya ce afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum min as-sama'i wal ard. Wannan faɗin littafri'. To me yasa, wato maimakon su yi wannan maganar, me yasa ba su duba zuwa ga abin da ke gabaninsu ba da kuma abin da yake bayansu, ma'anar abin da yake kewaye da su, minas sama'i wal ard, na daga sama da ƙasa. Wato me yasa ba su yi tunani su duba su ga ayoyin Allah ba a sama da kuma ƙasa? In nasha nakhsif bihimul ard, idan muka so sai mu wato haɗiye, sai mu nutsar da su cikin ƙasa, mu sanya ƙasa ta buɗe su nutse, kamar yadda ya faru ga Qarun, kamar yadda ya faru ga Qarun. Fa hasabna bihi wa bidarihi al-ard, muka nutsar da shi da shi da gidan nasa a cikin ƙasa. Ko kamar yadda ya faru ga Fir'aun, inda aka nutsar da shi a cikin teku. In muka so sai mu yi musu wannan, sai mu yi musu wannan. Kuma waɗannan wato labarurruka ne wanda yake sanannu a wajensu, sun san waɗannan labarurruka. Wato in me yasa ba su duba ba akan abin da ke waye da su, su ga ƙudurar Allah, cewa Allah fa ba abun wasa ba ne, domin ga shi ya halakar da waɗansu mutane ta hanyar nutsar da su daga ƙasa. Aw nusqitu alaihim kisafan minas sama, ko kuma mu saukan musu da ɓangare na sama, wato wani ɓangare na wani abu daga sama wanda zai zo ya halakar da su, kamar yadda ya faru ga mutanen Annabi Shu'aib. Aka saukar musu da wato girgije wanda a cikinsa akwai wuta, ya ƙona su ga baki ɗaya. Ko kuma kamar yadda ko a yanzu ma kuna yawan jin labari akan cewar da duniyan nan halittun da ake ciki a cikinsu dinosaurs, manya-manyan halitta ɗin, Cewa wani asteroid ne, wani irin katon dutse ne ya faɗo daga sama ya halaka su gabaki ɗaya. To kuma akwai alamun an yi wannan halittar, akwai alamun ƙasusuwansu, akwai alamun ƙasusuwansu a Nijar nan, a Niamey, wanda suka je sun gangan su aiko, sun gangan su, wanda aka je aka haƙo aka harhaɗa har aka gansu da tsuntsayensu, da irin da tsuntsayensu masu tashi da masu tafiya a ƙasa kamar kada. To yanzu babu sauran wannan halittar, kuma Allah ne ya halakar da su. To wannan bai isa ya sa su ga girman Allah ba, ya zamanto cewar sun saurara akan girman kan da suke yi da biyayyar waɗanda yake batattun shugabanni. To Allah ta'ala ya ce inna fi dhalika la'ayatan likulli 'abdin munib. A cikin wannan abin da wato za su duba su gani, akwai lalle akwai aya ga dukkan bawa mai komawa ya zuwa ga Allah, wato mai komawa ya zuwa ga Allah da tuba da kuma yawan tunani akan ayoyin Allah, wanda yake kafa hujja da su akan ikonsa akan tayar da mutane. Domin Allah da yake da ikon yi wannan abun, yana da ikon, yana da mallakar sama da ƙasa, mallakar da take sanya shi a abubuwan da ke cikinta, wanda ba wanda yake da iko a kansu in ba shi ba, domin babu mai ikon ya tsaga ƙasa ta nutse da mutane, babu mai ikon sauko da ɓangaren sama akan mutane in ba Allah ba, ba a taɓa ganin wani yayi ba. To wannan bawa wanda yake yawan tunani ya rinka duba wannan, kuma yake duban aikinsa ya ga me yayi na kuskure domin ya daɗa ƙara gyarawa, shine almunib, wato mai fuskantar Allah, mai dawowa daga abin da yake ya aikata mummuna da kuma gafala wanda ya yi baya lura da ayoyin Allah, ya dawo ya gani. To wannan shine almunib, daga al'inaba, mai komawa ga Allah. To bawa masu komawa ga Allah su ne suke ganin aya a cikin dukkan halittar Allah. To sannan Allah ta'ala sai ya kawo misalan bayi masu komawa ya zuwa ga Allah, ya ce:
ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah ta'ala ya ce laqad ya ce wa laqad atayna Dawuda minna fadla. Lalle haƙiƙa mun ba ma Dawud falala daga gare mu. Dawud annabin Allah ne, kamar yadda Allah ya ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam falala, wanda yake nuna cewar wanda ya bashi falalar annabci, ya zaɓe shi a cikin mutanensa, ya bashi falalar annabci, kuma suna ganin irin falalar da Allah ya yi masa don ba daidai yake da su ba. To kamar yadda ya haka ya ba ma annabi Dawud, wanda annabi Dawud kissarsa sananna ce a wajensu, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi annabci da sarauta da kuma ƙwarewa a cikin wato sarrafa a harkar technology.
Allah ya ce haƙi to kamar yanda Annabi Dawud yake mai komawa ga Allah, inda Allah ta'ala ya ce wa kharra raki'an wa anab, sai ya faɗi yana mai ruku'u ya koma ya zuwa ga Allah. To haka nan Allah ta'ala da ya yabi masu komawa ga Allah da cewa akwai aya a gare su idan suka yi tunani a cikin wato sama da ƙasa, a cikin abin da Allah ya sanya a cikin sammai da ƙasai, to daga cikin su akwai Annabi Dawud. Kuma Annabi Dawud yana daga cikin wanda Allah ya musu ni'ima suka tsaya da godiya ga ni'imar Allah. To Allah ta'ala ya ce mun bashi falala, wato falala akan mutane. Allah ya bashi falala ta fuskoki da dama, ya bashi annabci, ya bashi mulki, ya bashi ƙarfi, ya bashi kyakkyawan sauti, ya bashi littafi na azzabura, ya bashi ilimi wanda ba a da shi a wancan lokacin, ya bashi ƙwarewa ta technology, yanda Allah ya mayar da ƙarfe mai sauƙi a hannunsa kamar fura ko kamar ƙulli, haka yake lallawa, haka yake lallan kwasa shi, baƙin ƙarfe fa. Duk wannan falala ce da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu Annabi Dawud. Yaji daga cikin falalar shine wanda Allah ya faɗa, ya jibalu awwibi ma'ahu, muka ce ya ku duwatsu, awwibi ma'ahu, ku rangada murya da tasbihi tare da shi, wato ku yi tasbihi tare da shi, in ya faɗa, in ya bayar ku bi shi, wato yana ba ku kuna amsawa, yana ba ku kuna amsawa. Shine wato awwibi ma'ahu, ai raji'i, ki raji'a ku duwatsu, wato ku yi tarji'i tare da shi, ku kyautata murya, saboda Allah ya ba mu Annabi Dawud kyakkyawan murya, ya ba shi zaƙin murya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari, laqad utita mizmaran min mazamir al Dawud, an baka zaƙin murya irin zaƙin murya Annabi Dawud. Dan wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fito da daddare shi da Aisha, na gala Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka ta bayan gari ne saboda kula da ita, bai bata ta tafi ita kadai ba. Suka tafi, sai suka wuce ta gidan Abu Musa, sai suka je yana karatun Alqur'ani, yana karanta suratul Baqara. Afwan, ba Usaid bin Hudayr shine mai karanta suratul Baqara, yana karatun Alqur'ani. Suka tsaya suka ji karatun nasa saboda daɗi, ba su wuce ba. Kashe gari da safe sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya ce jiya sun wuce ta gidansa sun ji shi yana karatun Alqur'ani, ya ce an baka daɗin murya irin daɗin murya Annabi Dawud. Ya ce ya Rasulallah, da na san kana ji, da na daɗa ƙawata karatun ƙawatawa. Wato kuma shi daɗin karatun Alƙur'ani yana da tasiri hatta akan mala'iku. Hadisin Usaid ibn Hudayr, Usaid ibn Hudayr wanda yake sallah da daddare, dokinsa yana ɗaure da ɗansa a wajen, sai ya ga waɗansu irin fitilu suna saukowa daga sama. In yi shiru sai ya ga sun tsaya, in ya ci gaba sai ya ga suna takkowa. Dutsen dokin nasa kuma yana ta haniniya, yana nema ya zautu. Yana karatun suratul Baqara. Da gari ya waye ya zo ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci gaba da karatu, mala'iku ne suke saukowa da karatunka. To shi ma ya ce masa an baka zaƙin murya irin na Annabi Dawud, kamar yadda ya zo a cikin Mustakhraj na Isma'ili ziyadar wannan. Wato kenan har Ibn Hajar yake cewa mala'iku suna tasirantuwa da zaƙin muryar da ake in ana karanta Alkur'ani, musamman ana karanta suratul Baqara. Mala'iku suna jin wannan, suna jin daɗi. To amma wannan ba abu ne wanda zai faru ga kowa ba. Shi dai Usaid ibn Hudayr Allah ya nuna ya bashi wannan karamar, mala'iku suka sauko saboda karatunsa na Alkur'ani. To Annabi Dawud haka yake shi, saboda daɗin karatunsa duwatsu ma suna rangada murya tare da shi, wa tayr, tare da tsuntsaye su ma suna yi, in yayi ya ba su sai su amsa da tasbihin da yake yi. Wai a arna wai sai suka ce, kafirai marasa imani da Allah sai suka ce ai amsa kowane na duwatsu shine ake ji, in ya faɗa sai duwatsu su yi amsa kowa, shine ake cewa duwatsu su ma suna tasbihi tare da shi. Gashi Allah ne yake cewa ya jibalu awwibi ma'ahu wa sakharna aljibala yusabbihna wa sakharna aljibala, ya take a cikin suratul Sad, wa sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna wa tayr. Muka hore duwatsu tare da shi suna tasbihi tare da kuma tsuntsaye.
Hakikatan suke tasbihin, hakikatan suke tasbihin duwatsu, duwatsu manya-manyan duwatsu, ba wai amsa kuwa ba ne. Idan su amsa kuwa ne, tsuntsaye fa, tsuntsaye za su yi amsa kuwa ne? Ko tsuntsu, kun taba ji tsuntsu ya yi amsa kuwa? Shi ma tasbihi yake yi, shi ma tasbihi yake yi. Wa alanna lahu alhadid, kuma muka tausasa bakin ƙarfe a gare shi. Wato bakin ƙarfe kamar kandal ne a kansa, kamar kulli. A ba dandakuwa ba dai. An san dai kulli, an san kullin koko ko yanda za ka rinka in aka cure shi, yanda za ka, ba kullin koko ba kai, kullin gurasa, kullin gurasa ai shine za a jujjuya shi yanda ake so, ko kuma gayan fura, ko gayan fura. Amma da kuwa ai rugujewa za ta yi. Eh, oh, dandan kuwa, aha, ta ciki.
Wata wata ce.
An i'mal sabiqat, muka ce ka aikata, wato ka aikata suluka, sulukai, jam'in silke, sabiqat wato masu isa, masu wadatuwa, masu rufe jiki ga baki ɗaya, cikakku. Wa qaddir fil sard, kuma ka kyautata awo wajen saƙa. Wato kaga lissafi kenan, shine technology din. Ka kyautata awo yanda zai zamanto kowace sarƙa ta shiga cikin yar uwarta, ya zamanto babu inda sara ko caka zai shiga. Shine ka kyautata. A taqdir shine aunawa, wato ka auna wajen saƙa da kyau. Wa amalu saliha, kuma ku mutanen annabi da kai Dawudu da mutanen gidanka, ku aikata ayyuka na gari. Wannan shine sakamakon ni'ima. In ai maka ni'ima, ka gode ma ni'imar Allah, ka hore ta wajen bin Allah. Ba an maka ni'ima ka kirkiri sabon fitsara ba. Mutum yana zaune da ba shi da wani mukami, in an ba shi mukami sai ya kirkiri wata sabuwar fitsara. Ko an ba shi wani aiki da baya samu, yana ta yawo da fayil, yana ta yawo da fayil mana. Rannan kawai sai kawai aka sunansa ya fito kan cewa an ɗauke shi aiki. Ana ɗaukansa aiki, aka ba shi kuɗin mobilization ko wani menene na kuɗin a komawa daga station ɗinsa zuwa sabon station. Shikenan sai ya canza abokai, ya canza harka. A'a, to abinda Allah ya ce wa'malu saliha, yayin da aka yi muku ni'ima, falala ta zo, to ku aiki na gari. Kamata yi yayin da Allah ya maka ni'ima, da ibadar da baka yi yanzu ka zo kana yi. Da baka qiyamul layl, yanzu sai ka rinka qiyamul layl. Da baka sallar asuba a jam'i, yanzu sai ka kiyaye sallar asuba a jam'i. To shine ainihin godiya ga ni'imar Allah. Kamar yadda za mu gani a inda Allah ta'ala ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur. Inni bima ta'maluna basir, ni mai gani ne da abin da kuke aikatawa, wato ina ganin ayyukanku, ganin wanda yake yana hangen komai, ba abin da yake buya a gare su. Wanda yake wannan shine yake wajabta ai muraqabar Allah, kasancewa Allah yana ganin ka. To kun ga annabawan Allah ma aka tunatar da su da muraqaba kan cewa ballantana kuma mu kada mu gafala da kan cewa Allah yana ganin mu, domin wannan shine kuma abin da ake so daga gare mu, muqamin ihsani, wanda Allah ya rubuta ihsani a cikin dukkan komai. Sannan Allah ya ce wali Sulaiman riha, kuma muka hore ga Sulaimanu kuma wato muka hore iska. Guduha shahrun, ita wannan iskar tafiyar safiyarta tafiyar wata ɗaya ce. Wa rawahuha shahr, tafiyar yammacinta tafiyar wata ɗaya ce. In ta yi tafiya da safe kafin zawal, ta yi tafiyar da ake a cikin wata ɗaya. Ita kuma wannan iskar Allah Maɗaukakin sarki ya hore ta ga Annabi Suleiman, mai a nutse take tafiya, ba mai bugawa ba, mai guguwa, mai tafiya a nutse. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab. Sai muka hore iska tana gudana da umarninsa a nutse inda duk ya nufa. Kawai in ya tafi a cikin majalisi ana zaune, kawai sai a tashi gabaki ɗaya da shi da 'yan majalisin, iska ta ɗauke su. Inda duk ya nufa nan za ta tafi. To Allah ya hore masa wannan, kamar yanda al'adar Allah take da mutanen kirki, tunda shi Annabi Dawud bawa ne mai komawa ga Allah, sai ya bashi ɗa shi ma nagari.
To shi ma kuma ɗan da yake mai komawa ne ga Allah, wala qad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma anab, shi ma mai komawa ne ga Allah. Saboda haka shi ma sai Allah ya masa irin waɗannan mu'jizozi. Wa min aljin wa asalna lahu ayna alqitr, kuma muka gudanar da wato idaniyar narkarkar tagulla. Tagulla ita ce ƙofa a narke, wato muka gudanar da ita, wato tana tafiya kamar a cikin pipe haka kawai za ta taho, sai dai ya ɗauke ta ya yi duk abin da yake so da ita. Allah ya narka tagullar gare shi. Ma'adani na tagulla wanda baya buƙatar a yi wani abu domin a narka shi, narkakken Allah ya gudanar gare shi. Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi, ko muka hore masa daga cikin aljanu, muka hore masa wanda yake aiki a gabansa. Ma'anar bayna yadayhi ai bi amrihi, da umarninsa, suna da'a a gare shi, wanda yake wato aiki a gabansa bi izni rabbihi, da iznin ubangijinsa. Wa man yazid minhum an amrina, wanda duk ya kauce daga cikin su gabarin umarninmu na wato yin da'a ga Annabi Sulaiman, nuziqhu min azabis sa'ir, za mu ɗanɗana masa daga azabar wuta mai ci balbal, wato wuta mai ruruwa. Wato duk wanda ya saba ma umarnin Annabi Sulaiman sai a ƙona shi, sai ya ƙone. Tunda dama su daga wuta aka yi su, to wutar ce za ta ƙona su. Wato Allah ya hore masa aljanu alaihi salatu wassalam, suna yi masa aiki. Ya'maluna lahu ma yasha, suna aiki, suna aiwatarwa a gare shi duk abin da yake so. Min maharib, da manya-manyan gine-gine, irin ginin da sai ka taka matattakala wajen ɗaruruwa kafin ka kai ya zuwa gare shi. Wata mafil, da mutumin tuni, wato surori masu jiki, domin su a tasu shari'ar bai zamanto haramtacce ba. Amma a shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an hana mu wato sassaka sura ta mutumin tuni na mai ruhi, saboda yawa yawan gumakan da ake don sabbin zari'a, toshe kafar barna da za ta kai ya zuwa ga shirka. Saboda yawa yawan gumakan da Larabawa suke bauta ma a sigar mutumin tumi ne, kamar yadda kuke ganin kuma gumakan mutanen Indiya dukkaninsu, kaga wannan wani ma da zinare za a yi shi, wanda surar mace, wanda surar mayaki, wanda surar saniya, sura daban-daban. To amma a shari'ar su Allah ya halatta musu. To mu tun da ya zo a shari'ar mu haramun ne, ba za a kafa hujja da wannan ayar akai cewa tun da Allah ya ce aljanu sun yi ma Annabi Sulaiman, mu ma babu laifi sai mu. A mu annabin mu sallallahu alaihi wasallam ya hana mu, kuma ya ce Allah ya tsine ma masu yin wannan sura. Wajifani, da kuma daruka, daran abinci, kal jawab, kamar tafki manya-manya, saboda yawan ma'aikatansa da yawan rundunoninsa. In aka tashi za a ci abinci, wane a ce za a ci abinci a ƙaramar tukunya? Ce sai aka ce wa ƙudurin rasiya, da tukwane waɗanda suke kafaffu, ba tukunya wanda za a sauke ta ba, sai dai a hau kai da tsani, kamar tukunyar 'yan Jama'atu Tabligh, 'yan Jama'atu Tabligh ba na Pakistan, abincin da suke in sun yi taro da tsani ake hawa a rinka kwasowa. To Annabi Sulaiman haka nasa yake, kuma nasa ba mutane ne suke wannan ginin ba, aljanu ne. Wannan ya nuna kan cewar aljanu suna aiki ga mutane, sai dai Allah ya hore su ga Annabi Sulaiman, amma ga mutane waɗannan malamai sun tsoratar akan bin wannan tafarkin. Saboda ne? Saboda hanya su in ka ce za ka amfana da su, su ma sai sun amfana da kai. Wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd. Waliyansu daga mutane suka ce Allah mun ji daɗi sashen mu da sashi. To su kuwa aljanu ne suke nema kai musu da'a ta hanyar kai shirka, ko ka aikata alfasha, kai kisan kai, ko ka je ka yi a lalata da muharramarka, ko ka ɗauko musu wani ɓangare na jikin mutum wanda aka binne ko ma mai rai, a ce ana son ido na mai rai. Irin abubuwa ne na ayyuka, miyagun ayyuka na alfasha, abinda za su nema ke. To su kuma za su yi maka abin da kake so, saboda suna da ƙarfi, suna ganin mu ta inda ba ma ganin su. Saboda haka za su je su yi maka sata, za su je su samo maka magani wanda yake za ka gani a ce yana warkarwa. Shi yasa ne ma sahabbai ba su buɗe wannan ƙofar ba kan a rinka amfani da waɗanda suke da sila da aljanu, ko da kuwa wanda suke da sila da shi musulmin aljani ne, ko da musulmin aljani ne, Saboda a cikin musulmin ba, a cikin musulmin na mutane babu munafikai, babu fasikai. To shi ma cikin musulmin zaka samu munafiki da fasiki. Saboda haka shi yasa aka toshe wannan ƙofar, ba a buɗe ta ba, kamar yadda ke fatoyin malamai duk suke nunawa kan cewa al-istikhdam, wato suka haramta shi saboda saddu dhari'a, zai toshe kafar barna, in ba haka ba zai kai ya zuwa ga shirka. I'malu ala Dawud shukra. Allah ta'ala ya ce muka ce ku mutanen gidan Annabi Dawud ku yi aiki na godiya ga Allah akan abin da Allah ya baku, shine ku yi aiki da da'arsa. An sanya wannan wato bai ma'ana shine illar ai ku aikata godiyar Allah. Wannan shine shahidi akan cewa godiyar Allah kamar yadda take kasancewa da zuci, kasancewa ni'ima daga Allah take, take kasancewa da baki ka ce Allah na gode maka, na yarda maka a cikin abin da ka yi mu, to tana kasancewa da aiki, shine ka hore ni'imar wajen aikin da'a. Wa qalilun min ibadiyash shakur, amma kaɗan ne daga cikin bayina waɗanda suke masu yawan godiya ga Allah. To shi yasa Annabi Dawud Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan ayyuka na ibada har ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbu salati ila Allah salatu Dawud. Sanya sallar dare da tafi soyuwa ga Allah ita ce sallar dare Annabi Dawud. Ya bacci rabin dare, ya tashi ya raya sulusun dare, ya tashi ya raya sulusun dare, ya bacci sudusi na ƙarshe. Kuma ya ce ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawud. Mafi soyuwan azumi wajen Allah shine azumin Annabi Dawud. Ya azumi yau ya sha gobe. To ka gani ga sarauta, ga dukiya, ga ƙwarewa, ga kuma cin halak, dan baya cin komai sai abin da ya da hannunsa. Kana nabiyullahi Dawud ya'kulu min amali yadihi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ga horewar duwatsu da tsuntsaye, ka ji dan Allah, ka ji in kai tasbihi, wai maimakon ka jira waɗansu mutane su yi, kamar liman ya ce wala dalin, ya jira an ce amin, wannan shi in ya ce subhanallah, tsuntsaye da duwatsu zai ji suna faɗa. Amma wannan bai sa masa girman kai ba. Yau mu da wannan aka sanya masa wannan, ya za ka yi? Sai ya zamanto ƙarin ibada da ƙasƙanci da Allah ya sanya masa. To shine aiki da umarnin Allah, i'malu ala Dawud shukra. Allah ya ce falamma qadaina alaihi al-maut, yayin da muka kaddara mutuwa a gare shi, shine Annabi Sulaiman, ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. Babu abin da ya nuna musu su aljanu da mutane da tsuntsaye. Dama rundunonin Annabi Sulaiman, wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayr fahum yuza'un. Rundunonin nasu kenan, da aljanu da mutane da tsuntsaye. To ba abin da ya sanashe su ga mutuwar Annabi Dawud illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata, sai gara, dabbar ƙasa ita ce gara da take cin sandansa, dan yana tsaye yana riƙe da dutse da sandansa. Aljanu in suka gani, in suka gan shi sai su ce yana nan, saboda haka ba wanda zai yi nawa wajen aikinsa. Suka ci gaba da wannan aikin da suke yi har sai da gara ta gama cinye sandan. Falamma kharra, da ya faɗi, ta bayyana tiljinnu, sai ya bayyana, sai aljanu suka bayyana ga mutane. Shine wannan, wato ba wai aljanu suka bayyana ba, ta bayyana tiljinnu, sai aljanu suka bayyana ga mutane. An law kanu ya'lamuna al-ghaib, suka bayyana cewa da aljanu sun san gaibu, ma labithu fil azabil muhin, ba za su zauna su dawwama a cikin azabar wulakanci ba. Suna ta wannan azaba tsawon lokacin da Annabi Sulaiman ya rasu bai riga ya faɗi ba. Suka ci gaba da wannan azaba ta wulakanci. Mecece azabar wulakanci? Wannan hidimar da suke yi, gine-gine da nutse-nutse, tunda nan a cikin suratu Sad ma fasaha ya an ce a cikin aljanu din kulla banna'in wa ghawwas, dukkan wanda yake mai iya gini da mai iya nutso, su shiga can cikin ƙasa su fito masa da abubuwa waɗanda suke ba za ka taɓa gani ba. Babu wani abu da zai nuna maka irin abin da ake gani na abubuwa masu kima a ƙasa. To wannan wulaƙanci, wannan ƙasƙancin na aiki na biyayya da suke ma Annabi Sulaiman, ita ce azabar wulaƙanci. To wannan kun ga ayar sai ta ƙunshi bayan nuna godiyar bayan Allah da kuma nuna kan cewa Allah yana yin falala. Don haka ba baƙo ba ne Allah ya falalar annabci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shine mai isa matuƙa wajen inaba, komawa ya zuwa ga Allah, domin abin da yake kira ya zuwa gare shi kenan, a koma ga Allah. To kamar waɗannan bayan Allah, kowanne su mai komawa ne ga Allah, kuma suka yi godiya ga Allah, Ga irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. Shi Annabi Sulaiman har bayan mutuwarsa Allah ya tsare martabarsa da darajarsa da karamarsa da mulkinsa. Ya mutu amma Allah ya tsare masa mulkinsa har sai tukuna da lokacin da Allah ya kaddara masa na wato ƙarshen al'amarin nasa ya zo, sannan ya faɗi, sannan shine al'amarin mulkin nasa ya zamanto kuma an sake su, kowa ya kama gabansa, saboda mai yin wanda Allah ya hore su domin sa, Allah ya ɗauke kayansa. To kuma a cikin wannan sai ya ƙunshi suka ga masu itikadin cewa aljanu sun san gaibu. Saboda haka rusa harkar bokanci ce, domin boka abin da yake takama da shi cewa yana da ri'iyi, yana da wanda yake gani daga cikin aljan wanda zai zo ya rinka kawo masa labarurruka na gaibu, wanda yake jin abubuwa masu faruwa sai ya haɗa tare da ƙarerakinsa domin mutane su zo su rinka gaskata shi akan abin da ya faɗa. In wani abu ya ɓata, a ce a je wajensa, akwai mai yar kara-kara, akwai mai menene, shine zai gano wanda ya sata. In kuma yana neman sa'a, a ce a kai shi ya je ma mutane istikhara. Duk wanda ka je yana cewa wai zai maka istikhara, a je a kai malam ya istikhara. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar da istikhara wani ya ma wani ba, kai za ka yi ma kanka istikhara. Amma duk wanda ka je ya ce za a yi maka istikhara, to za a yi maka duba kenan. To wannan duban ko ba wani abu ba ne illa a haɗa ka da boka. To gashi boka wanda yake da'awar zai sanar da shi gaibun, Allah ta'ala ya ce ta bayyanat, sun bayyana ga mutane cewa ba su san gaibu ba. Kuma haka din ne, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ba wanda ke cikin sama da ƙasa da ya san gaibu in ba Allah ba. Allah madaukakin sarki ka haska zukatanmu da hasken Alqur'ani. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka karɓa addu'o'inmu, wanda suka yi mana wasici da mu musu addu'a, Allah ka amsa addu'o'insu. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ƙara musu, Allah ka ba su ɗaukakar daraja a cikin, Allah ka saka kaburburansu. Akwai ɗan uwa Alhaji Sani Ɗahiru ya kasai, a ɗan uwansa da yake nan ko ba shi da lafiya. Alhaji Aminu ne? Alhaji Aminu ne? Aha, amma shi ne ba shi da lafiya? Ai cewa aka yi ba shi da lafiya a ciki. Shi Alhaji Aminu. To ai wadan to Allah ya ji kan Alhaji Sani Ɗahiru ya kasai rahama, Allah ya darajarsa. Shi kuma Alhaji Aminu din Allah ya ƙara masa lafiya. Masu neman addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki ya shirya mata yaranta, Allah ka shirye su, Allah ka shirye zuriyar mu baki ɗaya. Allah ka yi ma
Ce mu da mu iyayen mu addu'a.
Na'am.
Mu iyayen mu addu'a mu.
A masu neman Allah ya shirye da yaransu, Allah ka shirye su. Kuma mu ma iyayenmu gabaki ɗaya, iyayenmu har iyayenmu gabaki ɗaya, an ramma da iya da sauran duk wanda muke halartar wannan waje wanda iyayenmu suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Akwai surukin Alhaji Musa ya rasu, Allah ya gafarta masa. Masu yin tafiya da suke niyyar tafiya na kasuwanci ko tafiya umra, muna roƙonka Allah ya kasance tare da su. Wanda suka samu halin tafiya umra, Allah ka kai musu muwafaka wajen samun ibada karɓaɓɓa da addu'o'i karɓaɓɓu. Akwai wanda suke shirin neman makarantu ga kansu da iyalansu, muna roƙonka Allah ka yassare musu, Allah ka ba su dacewa da abin da suke nema, kuma ka sanya musu albarka a cikin abin da ka ba su. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا الدنيا أكبر همنا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.